To a wannan lokaci za mu kalli batun ajiye mukami da shugaban jam'iyyar APC na Najeriya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, wanda ake ganin abu ne na bazato. Ga masu bibiyar kafafen yada labarai sun ga yadda jaridu suka fara wallafa labarin cewar tsohon gwamnan Kano wanda kuma shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanar da ajiye aikin shi na shugabancin jam'iyyar APC a Najeriya. A dalilan da aka bayar ajiye mukamin shi ne sakamakon wasu dalilai da suka hada da samun damar kula da lafiyar shi kamar yadda ya kamata. Ko da yake babu wasu cikakkun bayanai bayan wannan, amma dai wasu na kallon hakan baya rasa dambarwa da ke cikin shugabanci na jam'iyyar APC ɗin, wanda dama idan ana bibiyar kafafen yada labarai an ji yadda a baya maganganu suke ta yawo akan wanda ya kamata ya zama shugaban jam'iyya, musamman yadda abun yake ɓangaren shiya-shiya a Najeriya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine tsohon gwamnan Kano a jam'iyyar APC, wanda gwamnan Kano na yanzu Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya karɓa, wanda gwamnan Kano a yanzu Abba Kabiru Yusuf ya gaje shi. Kuma akwai bambanci na jam'iyya kamar yadda aka sani. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi gwamnan Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda kuma a yanzu gwamnan Kano shi Abba Kabiru Yusuf ke jam'iyyar NNPP. Akwai batutuwa da dama dama da suka dabaibaye bambanci na siyasa tsakanin shi tsohon gwamnan Kano da kuma jam'iyyar NNPP, wanda har gwamnatin Kano a yanzu ta yi ƙarar shi gwamnan Kano, ta yi ƙarar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu iyalansa da kuma wani kamfani a bisa zargi na karkatar da kuɗin gwamnatin Kano. An zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a watan Agustan 2023 sakamakon wasu rikice-rikice na cikin gida na jam'iyyar, wanda kafin a zaɓe shi, kamar yadda muka faɗa tun a baya, shine tsohon gwamnan Kano wanda ya shugaba shine tsohon gwamnan Kano tsakanin shekara ta 2015 zuwa ta 2023. Duk da cewa akwai batu na sanar da cewa shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye mukamin shi ne sakamakon dalilai na rashin lafiya domin ya samu damar kula da lafiyar shi, to amma wasu majiyoyi sun ce ajiye mukamin nashi baya rasa nasaba da irin kamar abin da ake kira tension na siyasa na jam'iyya, a musamman jam'iyyar da yake ciki da kuma mukamin da yake kai na shugaban jam'iyya, da wasu ke ganin wannan shine dalilin da ya sa ya ajiye wannan mukami nashi kuma nan take. Idan ba a manta ba, dambarwa tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, da kuma ita jam'iyyar APC ɗin ba yanzu aka fara ba, domin in za a iya tunawa a lokutan baya an samu lokacin da shi ko kuma mazaɓar Ganduje, a jam'iyyar APC da ke mazaɓar Ganduje ta sanar da dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga matsayin mamba a jam'iyyar APC. Akwai batu na babbar kotun jihar Kano wadda ita ma ta umarci Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya daina ayyana kansa a matsayin mamba na jam'iyyar APC. Wannan ya biyo bayan da wasu jagororin jam'iyyar suka shigar da buƙata. Kuma akwai batu na babbar kotun tarayya da ke Abuja da ta yi watsi da wata buƙata da ta nemi ita ma da wata buƙata ita ma da ta nemi a cire Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC na Najeriya. Ita ma wannan buƙata ƙungiyar jam'iyyar da ke ita ma wannan buƙata jam'iyyar APC da ke Kano ta tsakiya ce ta shigar da wannan buƙata. To akwai dai batutuwa da dama wanda kila daga baya za su iya fita kamar yadda muke samu. To akwai batutuwa da dama wanda kila daga baya za a iya samun su dangane da wannan batu. Amma aka kalli abin ta ɓangaren siyasa, a iya cewa wannan zai sa guguwar siyasa ta ƙara yin sama, a musamman tsakanin jam'iyyar APC da kuma takwarata ta PDP, har ma da jam'iyyar NNPP, wanda ake ganin kila wannan alamu sun iya nuna cewar shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai ci gaba da zama a cikin jam'iyyar a matsayin mamba ko kuwa zai iya komawa wata jam'iyyar. Ga kuma wasu jam'iyyu da ake ta ƙoƙarin jigajigan jam'iyyar su dawo ko su koma jam'iyyar APC. Kila wannan baya rasa nasaba da wasu dalilai Da ba mu sani ba, la'alla suna daga cikin dalilan da suka sa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye mukamin shi daga shugabancin jam'iyyar APC. Idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis, to za mu ci gaba da kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta, idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a yi mana share, wanda hakan zai ba ku damar samun bayanai da zarar mun wallafa. Mun gode.